Akwai matsaloli manya-manyan da suke fuskantar ƙasarmu. Wannan matsalolin kuma silansu ba ya fara ba ne cikin shekara ɗaya ne, ya fi shekara da shekaru. Musamman da yake mun dogara ne da kawo magunguna daga ƙasashen waje. Da naira ta rasa martaba, sai zamanto kuɗaɗen maganin sun ƙaru, kuma ya ƙara tursasa wa al'umma, domin wanda baya da hali sai ga cewa samun magani ko na hawan jini ko diabetes ya zama wahala. A wannan shekara mu a gwamnatin tarayya mun sa kuɗi da za mu sayi magunguna wanda muke kiran shi a full procurement na wato magunguna masu muhimmanci, wanda zai ƙoƙarin kawo rangwame wa waɗanda suke da buƙata. Wato akwai wanda su suna da hali za su iya saya, amma talaka wanda bai da shi, menene gwamnati ta sauƙaƙa mishi? Akwai bincike-bincike da ake yi a hukumar NIPRD, wanda sun haɗa da abin da muke phytomedicines, wato magunguna wanda ake samun su ta cikin itatuwa, wanda wasu ƙasashen ma suna yi, ba mu kaɗai ba, har ƙasan Turawa ma suna amfani da irin wannan magunguna. To amma dole yi shi a cikin hukumance, a yi amfani da kimiyya da fasaha, a san wanne ne magani ya kama da wanne ne ciwo, a kuma tabbatar da cewa kar a je a shawo magani da zai ƙara wahal da mutum. Akwai mutum miliyan 1.600 waɗanda suke samun wannan tallafi na Vulnerable Groups Fund da muka samu ko muka ci gaba da biya, kuma za mu ci gaba da ba su wannan kariya, ba da insurance wa waɗanda suke wato a ƙasan ƙasa, masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Masu ƙaramin ƙarfi suna da yawa, sun fi miliyoyi da yawa a Najeriya, kuma zai ɗauki lokaci kafin gwamnati ta samu dama na kuɗi da za ta iya bayo kowa biyan buƙatarsa. To amma dai nufinmu shine a riƙa ƙarawa kowane lokaci.